Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da sauraro daga tashoshin Muhasa Radio da kuma Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Da fatan za ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron mai shirin ya ƙunsa. To sannunku masu kallo da masu sauraro, muna da cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba, wanda a bisa al'ada yake duba da nazari akan abubuwan da suka shafi harshen Hausa domin fito da hikimomi da azanci da kuma sauran abubuwa da suka danganci harshen. Kuma cikin ikon Allah, a makonnin da suka gabata mun fara yin shimfiɗa dangane da tun daga kan ita kalma ta Hausa Ba Dabo Ba da aka ɗora wannan shiri a kanta, sannan kuma muka duba wasu daga cikin sassa da manazarta wannan harshe namu na Hausa suke dubawa ta hanyar ko kuma ta yadda suke tunkara harshen wajen koya shi ko kuma nazartarsa ko wani abu makamancin haka. Inda muka duba fannoni da dama tun daga ɓangaren wato adabi ma wasu daga cikin ɓangarori na al'adu, har kuma muke yin shafar kai akan ɓangaren harshe. Wanda ɓangaren harshen muka tsaya a makon da ya gabata, kuma shi kansa ɓangaren harshen mun raba shi zuwa yanki-yanki daban-daban wanda dakta ya yi mana bayani, inda aka duba ɓangare na farko abin da ya shafi tsarin sauti da kuma wato furci. Sannan kuma muka duba ɓangaren ƙirar kalma, da a nan muka tsaya. Cikin ikon Allah a yau na san dakta ta yi ya daɗa shafan nan ɓangaren ko kuma ya tafi ɓangare na gaba wanda ya bayyana mana, wato ginin jimla. To Dakta Ɗanlami Bala, barkanka da shigowa a karo na biyu.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya, ƙarin dai godiya bisa gayyata ta da aka yi zuwa wannan shiri.
Na'am. To masu kallo da masu sauraro, Dr. Ɗanlami Gwammaja dai masani ne kuma manazarci a ɓangaren harshen Hausa da kuma kimiyyar harsuna ma gabaki ɗaya, wanda ya zo daga Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci da ke nan Kano. Kuma cikin ikon Allah za mu ba shi dama ya ɗora daga inda ya fara yi mana bayani a makonnin da suka gabata. Dr. Ɗanlami Gwammaja, kusan za mu iya cewa a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda kake fito mana da irin hikimomi da azanci ta masana ta yadda ake tunkara ko nazartar harshen Hausa, musamman ta fannin tsarin sauti da makamantansu, inda kai magana akan yadda ake kallon tsayin wasali da karin sauti da abubuwa makamantan haka. Da me za ka ɗora?
To, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ko?
Allah gafarta malam.
Yauwa, to kafin na ɗora, akwai wata tambaya da kai min a shirin da ya gabata cewa watakila masu saurare za su ji ana maganar ko kuma ana sa kalmomin Turanci ko ma maganganun Turanci, amma ana maganar harshen Hausa. To nan ba wani abu ba ne, akwai dalilai da suka sa haka. Musamman in zan iya tuna ka yi magana cewa an ce phonetics and phonology ko morphology da sauransu, duk da cewa an fassara abin da suke nufi da Hausa. To kamar yadda na faɗa, ainihin shi nazarin harshen Hausa ba ma kimiyyar harsuna gaba ɗaya ba. Tun asali Turawa ne suka fara zuwa nan ƙasar bayan sun yi nazarin da suka yi, suka yi rubuce-rubucen su, kamar misali akwai Turawan mission irin su Mr. Sean da na mulkin mallaka da sauransu. To sai ya zama da aka tashi yin ko kuma fara koyon Hausa a nazarce, musamman abin da ya shafi digiri na ɗaya, na biyu zuwa na uku, musamman na biyu da na uku, sai an je Turai ko Amurka ake karanto su. Dan a yanzu ma musamman a Jami'ar Bayero, tun da nan na fi wayo, akwai malamanmu da yawa, professors ne da yawa, waɗanda akwai wanda suka yi karatu a University of California, Los Angeles, akwai wanda suka yi a Indiana, Bloomington, kamar irin su Professor Ɗanladi Yalwa da shi kansa wani professor a can Indiana, a wannan Newman, Paul Newman, da matarsa Roxana Ma Newman, mun taɓa aiki da ita.
Paul Newman.
Sannan kuma akwai waɗanda suka je Poland, Warsaw musamman ma, kamar su Professor Hafiz Miko da sauransu. To a Turai da Amurka ake zuwa a yi karatun nan. So Turawa ne suke koyar da malaman namu, kuma Hausa suke koyar da su ta fuskar nazarin kimiyyar harsunan, ba lallai ɓangaren al'ada da adabi ba. Ka gane ba? To shi yasa zaka ji yawanci ana faɗar kalmomin Turanci suna shigowa ciki.
To Dakta, kan mu je gaba, wani zai ce ta ya za a yi Bature ya koya Bahaushe Hausa?
Yawwa, abinda ai in baka manta ba na faɗa a wani ɗaya daga cikin shirye-shiryen da suka gabata cewa in dai mutum ya iya kimiyyar harsuna, ko da baya jin Hausa, in ka bashi wani abu na Hausa ya karanta, musamman in ya iya karin sauti, ya iya tsawon wasali, to zai karanta maka shi daidai. Magana ce ta kimiyyar harsuna, ba Hausa ba ce kawai. Duk wani natural language, duk wani harshe wanda yake halittacce ko saukakke zai hau wannan tsarin. So ba mamaki idan sun koyar da Hausawa misali yadda ainihin dokokin tsarin sautin Hausa yake, ko furuci, ko nazarin ƙirar kalma, ko ginin jimla, ko ma'ana da sauransu. So wannan ba wani abun mamaki ba ne.
To masha Masha Allah.
Kowane harshe zai hau. Yawwa. Sannan kuma su waɗannan, musamman waɗannan manyan sassa na shi kimiyyar harsuna da na faɗa maka, wato shi phonetics and phonology ɗin, da morphology, da syntax, da semantics, musamman waɗannan huɗun. Ba wai ainihin masanan ne suka ƙirƙiro dokokin da ake amfani da su ba, a'a. Nazarin harshen aka yi, sai aka ce to shikenan, tunda ga yadda suke amfani da harshen su masu harshen, kamar misali mu a ce Hausawa, sai su duba sai su ce to dangane da yadda suke amfani da harshen za a iya cewa kaza da kaza da kaza su ne dokokin yin amfani da harshen. Wato kallon mu suke yi da yadda muke amfani da harshen sai su fitar da dokokin. Da can asali akwai abin da ake kira da prescriptive linguistics. Su wannan su za su tsara dokokin da za su ce masu harshe su yi amfani da su. Sai aka ga abin baya aiki. Sai aka dawo descriptive linguistics. Sai a kalli harshen, sai a Yawwa, sai a bayani, sai a sa masa doka.
Sai a yi bayani.
Yawwa. Wannan shi ne.
Masha Allah.
Yawwa.
To mun ƙaru. Mun ƙaru da wannan bayani.
To yawwa, ɗan waiwaye ne musamman saboda tambayar da kai wancan lokacin ina jin ba ansa ta ba.
Eh, to masha Allah. Masha Allah.
Yawwa.
To yanzu da me za mu ɗora?
Yawwa, abin da za mu ɗora, ka san an ce waiwaye adon tafiya. Shi wancan ɓangare na kimiyyar harshe da muka yi magana na morphology kenan, ƙirar kalma. Magana ce guda ɗaya ko biyu. Ana nazarin yadda ake ƙera kalma ta hanyar tsiron kalma da kuma kumburin kalma. Wannan shi yake sa a samu kalmomi da yawa a harshe, sai a ajiye su a wani guri da ake kira da lexicon. Lexicon shine rumbun tara kalmomi. To duk sanda aka tashi za a yi amfani da kalmomin nan, nan rumbun ake zuwa a ɗebo kalmomin da suka dace, sai a sa su a tsarin da suka dace. Kamar yanzu za mu hau mataki na gaba ta inda suka fi amfani, wato syntax yanzu kenan. Yawwa.
Ginin jimla.
Yawwa, ginin jimla. To ma iya ɗora da ginin jimla kenan.
To ina ganin sai mu je Dakta, tunda dai duk wannan kusan za mu iya cewa shafa ce muke yi.
To. Yawwa, ba zurfi muke yi ba.
Saboda ba zurfi za a yi ta yadda za a ce lalle.
A'a. Muna dai shafa ne yadda kawai muke yin shimfiɗa.
A san da su.
A san da su yau. A nazarce a makaranta.
A san kuma hikimomin da suke tattare da ita.
Da suke ciki, yawwa. Wannan haka yake.
Na'am.
Yawwa. To a wannan ɓangare na nazarin kimiyyar harsuna da ake kira da syntax, wato ilimi ko nazari akan ginin jumla. Ana kallon abubuwa wanda suke taƙaitattu ne, sai dai suna da faɗi wajen amfani. Da farko dai akwai abin da ake kira grammar. Grammar shine nahawu, nahawun harshe. Kowane harshe yana da nasa nahawun. A nan misali a Hausa a grammar ake koyan azuzuwan kalmomi. Muna da kalmomi ba su da adadi. Ba za mu iya ƙirga kalmomin da muke da su a harshen Hausa ba ko? To amma kowace kalma tana da ajinta.
A'a, ba zai
Misali akwai kalmar da in aka faɗi ta za a ce wannan an mata laƙabi sunanta suna. Wata kalma za a ce wakilin suna ce. Wata kalma za a ce sifa ce. Misali in aka ce suna, sunan kome kamar Musa, kamar Kano, kamar Najeriya ko kamar littafi. Duk wannan sunaye ne.
Gida da sauransu.
Yawwa, da sauransu. Su ma sun kasu kashi kashi. Ya danganta da masu nazarin abin da suka ba su sunayen.
Sai kuma abin da ya danganci sifa, kamar yadda na ce, da za ta ita kuma tana ƙarin bayani ne akan suna. Misali a ce gajere ko baƙi ko siriri ko mai hankali ko duk irin waɗannan, kaga suna ƙara bayani ne akan suna.
Dogo. Siriri. Fara, baƙa.
Yawwa, duka waɗannan. Sai kuma kamar shi wakilin suna shine yake zuwa ya yi iri abu iri ɗaya da suna a jimla. Misali ni, kai, su da sauransu. Yawwa, sai kuma abin da ya danganci bayanau ko kuma aiki tukunna. Aiki shine kamar ci, sha, tafi, zauna, duk waɗannan aiki ne a jimla ko? Tunda su ake yi, ko ba haka ba?
Aikatau.
Yawwa, sai kuma abin da ya danganci abin da ake bayanau. Shi ko bayanau shi ke nuna lokaci ko yanayi ko guri da aka yi wani abu. Misali yau bayanau ne na lokaci ko? Bakin kogi bayanau ne na guri ko? To da sauran irin waɗannan. To kaga akwai ajujuwan kalmomi barkatai da yawa waɗanda su ake tattarawa sai a gina jimla. So su waɗannan kalmomi bala waɗanda ake gina jimla da su. Sai dai akwai wani tsari da ake bi yadda ginin zai yiwu. Za ka gini, aka ce ga tubali za ka yi gini, kai ka san watakila ba tubalin kawai kake buƙata ba, kana buƙatar ka kwaɓa ƙasa da sauran abubuwa.
Da filin gurin ma.
Yawwa, to ka gani. To kuma sannan ka tashi tsarin da za ka yi ya danganta da irin ginin da za ka yi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Misali, kamar in aka ce abinci, kaga wannan jimla ce ko? Ta Hausa.
Cikakkiya.
Baba kalma ce, ci kalma ce ko?
Ya.
Ya kalma, abinci, duk kalmomi ne, amma kowace da Yawwa.
Da aikin da take.
Kuma da aka zo aka jera su haka, baba ya ci abinci, su ba da ma'ana cikakkiya. Sai kuma aka ce abinci baba ya ci, kaga su ma kalmomi ne irin waɗancan, amma tsarin ya bambanta. Zubin ya bambanta.
Zubin ba ɗaya bane.
Yawwa. Baba ya ci abinci, abinci baba ya ci, kaga ma'anar ta bambanta. Baba ya ci abinci, wannan ko ba wata tantama abinci ne baba ya ci, ba wani abu ba. Amma abinci baba ya ci, ba ruwa ya sha ba, ba fura ya sha ba. Kaga dai duk kalmomin iri ɗaya ne.
Ana kore komai.
Yawwa, kalmomin iri ɗaya ne, amma zubin da aka yi musu a cikin jimlar shi ke bayuwa ta ba da ma'anar da mai magana yake so ya faɗa. Ka wato kamar hanya ce da za ka jera kalmomi su fitar maka da abin da ke tunani a ƙwaƙwalwarka, ka furta da bakinka, sannan shi mai sauraron ka ya fahimci me kake so ka ce. To a wannan nan ɓangaren ake nazarin ainihin wannan abin nan ɗin gina jimla ɗin. Na farko ka san ajuzuwan kalmomin, ka san yadda za ka jera su su ba da ma'ana, sannan kuma ka ƙera jimlar. Ya danganta da tsawon jimlar, akwai sassauƙa, akwai sarƙaƙƙiya da ba kowace iri. Ya danganta da irin wanda kake so ka yi. Wannan a taƙaice, taƙaicen taƙaitawa, syntax kenan. Yauwa.
Masha Allah. Wato wannan karatu ne mai zurfi, mai tsawo, mai faɗi, amma cikin ikon Allah, Dakta, gashi an taƙaice mana shi yadda za mu fahimta, mu san kuma yaya masana suke bi da kuma shi kansa Bahaushe mai amfani da harshen ya yake yi. Don kawai ji muke muna magana ba mu san ba ruwanmu da waɗannan matakan.
A ƙwarai kuwa.
Amma kuma akwai su.
Akwai su. Ai kamar yadda na faɗa maka, ainihin shi wanda aka haifa a harshe, wato native speaker kenan, ba ruwansu da waɗansu dokoki. Haka yake tasowa ya koyi harshen, ya ji shi kawai ya iya, ko ba duk wani abu na ƙa'ida na grammar, in dai nahawu ne zai yi shi daidai. Sai dai in ya haɗu da waɗanda suka koya masa harshen, su ba su san grammar ɗin ba, sai ya taso da wannan tsarin. Amma dai za ka koya.
To za mu dawo.
Okay.
Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa, ana cikin shirin Hausa ba dabo ba. To madalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Hausa ba dabo ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda aka sani, shiri ne da yake nazari dangane da abubuwan da suka shafi harshenmu na Hausa. Muna kuma tare ne da Dr. Ɗanlami Gwammaja, manazarci kuma masani kenan, duk da ya ce baya so a kira shi hakan, amma dai kusan hakan ne tunda zuwa ake a yi mana bayani kuma muna ƙaruwa. Daga Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano da ke nan Kano. Dakta, gashi mun dawo. Da me za ka ɗora?
To, abu ɗaya zan ɗora ko kuma zan ɗan ƙarƙare shi ɓangaren syntax ɗin. Kamar yadda ka sani ko kuma yawanci waɗanda suke nazartar Hausa ko kuma kimiyyar harsuna suka sani, kowane nazari ana ɗora shi akan abin da ake kira da ra'i, theory kenan.
Yawwa, to shi syntax daga matakin farko akan ɗora shi akan theory ɗin da ake kira da Phrase Structure Grammar, PSG. Akwai wani sanannen ko kuma mashahuri, Allah ya ji kansa, Professor Mahmud Kabir Galadanci, ya rubuta wani littafi da ake kira An Introduction to Hausa Grammar. To ya yi komai akan wannan tsari na zubin jimla Hausa wata take da yankuna guda biyu, wato yankin suna da yankin aikatau, nominal da verbal phrases. To yawanci in aka tashi koyar syntax na farko-farko, ba a yi zurfi can ba, akan ɗora ɗalibai ne akan wannan turbar. In suka fahimce ta, sannan abubuwa kuma sai su biyo baya, kamar akwai transformational generative grammar, akwai constituent command grammar da sauransu, wanda na ƙarshe-ƙarshen nan wanda har yanzu shi ke tashe a duniya, har can a can a wannan Massachusetts Institute of Technology inda Chomsky yake, su suke developing ɗin wannan theory ɗin, ana kiransa minimalism. To wannan dai ba mu kai nan ba tukunna, amma dai abin da ake fara ɗora ɗalibai akan wannan shine PSG ɗin nan. Shine za ga jimla tana da sassa guda biyu, yankin suna da yankin aikatau. Za su zo su yi li'irabin zubin jimla, sannan daga ƙarshe su ɗora ta akan bishiyar da ake cewa bishiyar Galadanci.
Bishiyar Galadanci.
Yawwa, yawwa.
Ka san yawanci duk waɗanda suka yi nazarin Hausa ko kuma waɗanda ma suke da labari, za ka ji ko ji aka yi ka karanci Hausa sai a ce ka iya bishiyar Galadanci.
Kwarai kuwa. Yawanci abin da yakan faru, wato ɗalibai mukan sa wa kanmu wani lokacin kamar tsoron abu. To wani ɗalibin da kai masa zancen bishiyar Galadanci duk sai ya firgice.
Sai ya Dama ana ta cewa bishiyar Galadanci.
Sai ya ɗauka wani abu ne da ba zai iya ba. Yawwa, li'irabin zubin jimlar ya fi wahala akan ɗorawa akan bishiyar. Tunda in kai li'irabin daidai kawai kallo kawai zaka dinga kana ɗora akan bishiyar.
Jerawa ne kawai.
Kawai jerawa za ka yi, ba wata matsala. In dai li'irabin ka na zubin jimlar ya yi daidai, to ba ka da matsala a can. Yawwa, so ba wani abu ne mai wahala, kawai mai da hankali ne kuma mutum ya kwantar da hankalinsa ya koyi abin. Ba wata matsala insha Allah.
To masha Allah.
Yawwa.
To ina ganin dakta, tunda ba nutsawa za mu yi ba kuma mun ce daman shafar kai ce za a yi. Ina ganin ma iya tafiya mataki na gaba.
Yawwa.
Na ma'ana kenan.
Eh, alhamdulillah, ƙwarai kuwa. To alhamdulillah. A mataki na gaba shine semantics. Semantics shine na huɗu a jerin muhimman sassa na nazarin kimiyyar harsuna. Wanda a nan ne ake nazartar ma'ana. Ma'ana tun daga ta kalma zuwa yankin jimla zuwa jimla zuwa dogon zance. Yawwa. To shi wannan mataki na nazarin ma'ana, yawanci abin da akan kalla ko kuma abin da ake koya shine ana koyar ko kuma ana fahimtar ma'anar kalmomi ko maganganu bisa doron yadda suke, wato literal meaning, ba tare da yin wani tunani ko wata fassara ta daban ba. Kawai a nazarci kalma a fahimce ta a cikin zance, yawwa, Me ta ce kawai.
Dandagariyar ma'anarta.
Ba za ka yi wani harba tunaninka cewa to ai wannan kalmar na iya nufin wani abu daban a wani guri ba, a'a. Shi semantics ya kasa nan kawai. Sai dai yana da dangantaka da sauran sassa da suke ba da ma'ana. A waɗanda bayan mun yi bayani a taƙaice akan semantics ɗin za mu shige su. Sannan kuma a nan semantics ake koyan dangantaka tsakanin kalmomin da ake da su a Hausa ko ma a kowane harshe. Akwai waɗansu kalmomin za ga wata kalma ce ma'anarta ita ma'ana ɗaya ce kawai da ita kwata-kwata. Ana kiran irin waɗannan homonyms. Misali kamar toka, garwashi. Ni dai ban sani ba ko musamman ma garwashi, ban sani ko yana da wata ma'ana daban bayan garwashi da na sani na wuta.
Garwashi?
Eh, dama dama toka.
Toka ana sabulu.
karin harshen Sokoto suna nufin sabulu. Yawwa, amma kamar ka ce garwashi, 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 ni ban san yana da wata ma'ana daban ba. To kaga wannan kalma ce mai ma'ana ɗaya tak.
Sai an kutsa.
Yawwa. Ko kuma wanda ake kira da ainihin polysemes. Su ne masu kalma ce amma tana da ma'anoni da dama, ba ma'ana ɗaya ta tsaya ba. Misali kamar in ka ce abinci, zai iya zama tuwo, zai iya zama shinkafa, zai iya zama fura, ko duk dai wani abu da za a ce ya yi aiki irin na abinci. Ko ba haka ba?
Haka.
Sannan kamar misali akwai mage, akwai kyanwa, akwai kuliya. Ko ba haka ba? Duk ma'ana ɗaya ce. Sai dai Allah ya ji ƙan wani malami da ya taɓa koyar da mu a nan Bayero, ya ce to ai ko ba a samun a irin wannan ya zama komai ya yi daidai, musamman akan wannan magen. Ban sani ba ko ka san wata dabba da ake cewa magen tantar.
Magen?
Tantar. Wata mage ce wanda za ka ga in ta kashi yana yin ƙanshi.
A'a, ban sani.
Za ga ana yawo da ita a wani kamar akurki akurki haka, irin masu tallan magani ko wani abu suna yawo da ita a cikin gari. Ban sani ba ko yanzu an daina.
Yanzu an daina.
Yauwa, to sai ce da muna cewa magen tantar, yes. To ana cewa kyanwan tantar? Kai, ban taɓa ji ba. To in haka ne, kaga da mage da kyanwa nan ba za a ce 100% sun yi iri ɗaya ba.
Ma'anar ɗaya ba ce.
Yawwa, amma dai akan sami dangantaka Yawwa, ƙwarai kuwa.
Dai a ce akwai kinin ma'ana.
Kinin ma'ana, yawwa, su ne kamar antonyms kenan. Kalmomi waɗanda suke kishiyoyin juna kenan. Kamar wajen jinsi, in ka ce mace da namiji kishiyoyin juna ne ta ɓangaren jinsi. Yaro da yarinya ta ɓangaren jinsi da shekaru ko? Yawwa. So waɗannan ana kiransu antonyms, kishiyoyi, kalmomi masu ainihin ma'ana wadda take ainihin kishiyoyin juna. Yawwa, to a wannan ɓangaren dai na semantics ana koyan ko kuma ana nazarin, duk da cewa in ka zuba kalmomi a jimla za su yi daidai da tsarin ginin jimla na Hausa da muka yi bayani a syntax, amma wajen ma'ana sai a sami abin bai yi daidai ba. Kamar misali, na yi bacci a fusace. Jimla ce ta Hausa karɓaɓɓiya kuma ko? To amma wajen ma'ana fa, na yi barci a fusace. Akan yi bacci a fusace? Ko ana yi?
Kai, yi to.
In dai mutum ya bacci ka kalli fuska, ba wani fushi a ciki. Kawai bacci yake yi.
Fushin ya ɓuya?
Ai babu fushi. Bacci abu ne wanda yake very passive, ba zai yiwu a yi shi a fusace ba, da ma faɗa ka ce. Ko magana, na yi magana a fusace, wannan kaga ya dace, amma na yi bacci a fusace.
Ba zai
Kuma a ce akwai wata jimla da shi wannan babban masanin kimiyyar harsunan na wannan Massachusetts yake yawan kawo misali, Chomsky, yawwa.
Chomsky.
Yake cewa "Green colorless ideas speak furiously." Kalmomi ne waɗanda koraye ne ko ba su da kala. Sun yi bacci a fusace. Ka ce kalmomi kuma ka ce koraye. Kalmomi muna kallon su ne ba mu ce musu koraye, kuma mun ce marasa kala, kaga mun samu karan abin nan ko?
Gaskiya ne.
To irin waɗannan. To za ga a ma'anar ma akan sa abin da ya dace don a fahimce shi. Ko kuma ka zo mutum kawai ce da kai Hausawa ba su san cewa ashe Yarbanci shine harshen su na asali ba. Ko kuwa Hausawa ba su san cewa Yarbanci shine harshen su na asali ba.
An samu karo.
Yawwa, kaga wannan babu ma'ana magana.
Ma'ana.
Yawwa, ko kuma ce Ɗanlami tuzuru ne bai taɓa aure ba. Nan an sami maimai wanda ba shi da dalili, tautology ko? Ka ce tuzuru ko me cewa bai taɓa aure ba.
Ba buƙata.
Ba buƙata, yawwa. To duk waɗannan a nan ake nazarin irin waɗannan abubuwan, abin da ya dace ka faɗa a wani muhalli wanda zai ba da ma'anar da ake kallo ake nazari a wannan ɓangare na semantics, na ilimin ma'ana kenan.
Masha
Ai ka fahimce ni. Wannan a taƙaice kenan abin da ya danganci semantics.
Masha Allah.
Sai wani Yawwa, sai wani fannin wanda yake da alaƙa ta kud da kud da semantics, ana ce masa pragmatics.
Ilimin ma'ana.
Shi pragmatics shi yake taimaka da shi da semantics su suke haɗuwa su ba da ainihin ma'ana ta zance da ake yi a yanayi na semantics ɗin kawai, ko kuma an shiga pragmatics ɗin, sai a fahimci abin yadda ya kamata a fahimce shi a mahallin da ya kamata a fahimce shi.
Fahimce shi.
Yawwa. So a misali, kamar in ka ce ya yi min magana amma sai na share shi. A semantics in ka ce shara, magana ce ka ɗauko tsintsiya ka share wani abu. So mutum zai maka magana ka share shi?
Ba zai yi.
A'a, to in ka shiga pragmatics, wannan kalmar ta tashi ga shara da ka sani ta koma wani abu daban, ta ba da wata ma'anar, amma sai a wannan mahallin da aka yi amfani da ita ma'anar za ta fita. Na yi masa magana amma na share, ya yi min magana amma na share shi. So nan mahallin shahid ko kuma mahallin da ya dace ka fahimce ta, ta tashi daga gundarin ma'ana ta zahiri ta kalmar sharewa, ta shigo context na abin da kai magana a kai.
An duba muhalli a nan wajen.
Yawwa, Muhallin. To duk irin Shi yake fito da ma'ana.
Shi yake fito da ma'ana. To ina ganin duba da yanayin lokaci, Dakta, dole a nan za mu katse wannan tattaunawa sai a shirinmu na gaba. Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To masha Allah.
To masu kallo da masu sauraro, Dr. Ɗanlami Bala kenan, inda muka shafe tsawon kimanin rabin sa'a muna tattaunawa da shi dangane da abubuwan da suka shafi wato wannan harshe namu na Hausa. Da fatan za ku biyo mu a mako mai zuwa domin ji da kuma kallon abin da za mu zo muku da shi. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Bisalam.